TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Mata muna muku tallan maganin ulsa, maganin asma. Di Malam Abbas TV Dodon Ulsa, sannan har da maganin shikila da S da menene da Eh?
Kware kuwa. Na sanyi.
Da na sanyi da na gyaran gida akwai na ina maza irin mu matasa masu fama da istimna'i da sabulu. To saboda haka ga magani mai kyau giredi na istimna'i, in kana buƙata ka tuntuɓi Malam D Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ni shaida ne.
Amanan wasar ba a bari to ina na ba da ba ina ɗan sani baban sani shugaban matasa na Gusau, ina Alhaji Sani Madawari ɗan uwa ga Dauda Lawan Dare mai ta ƙara mai ta gwamna mu ya zama muna san da. Ali Komanda baka da isowa. Malam mai fada
To ga dan mana tsakanin mai tafiya da autan balan bako shi gurma da kenan, gashi na ya ɗaga hannu daga ɓangaren gurma da mai tafiya kuma daga ɓangaren arewa. Yau 9 ga watan 8 2026, Malam Abbas Bido don wasa jika muku wannan dambe daga nan garin Kano.
Yawa, ka gani ba? Minti 3 hutu, minti 1 bayan wannan damban. Babu. Eh! Wannan damban ba subhanallahi. Fatalwa bayan wannan damban, fatalwa ka shirya. Ramadan
Kai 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 kai, autan balan bako shi
Wannan kai. La ilaha
da shi da dogon bagon mai tafiya kan babarbariya ba zai wani abu ba sauƙi ba.
Kamar ɗan doki ba. Musa. Na
Ya sumar da shi wallahi, bagon mai tafiya ya sumar da.
Wannan ba sa'a ba. Wannan ba sa'a ba.
Gurma da ɗan ƙasa da shi da hannun biri. Hannun biri.
Baba Ilo, Baba Ilo, baban niga, maza na wajen ƙoyi. Zaki mai kai dole dole da sautin yaƙi. Diwa mai waƙa mutane. Allah ta wata malam bawo. Kwaye da kayan mai kamar na yanzu. Mai ban dole mamu da ɗan na birni wa mu da. Tashi ina tashi direban mota makama kayan makama.
Gurma da ɗan ƙasa hannun biri da hannun biri.
Na ke bari.
Yana neman faisa.
Zaki mai tsoron bayi.
La ilaha illallah, amma bai da hankali wannan. Wallahi bai da hankali, na rantse da Allah ba, wallahi bai da hankali wannan, rashin hankali ne ai. Rashin hankali ne wannan, wallahi rashin hankali ne. Kawai ka bayi fuska ya ta duka. Wallahi wannan rashin hankali ne.
Har 5,000 a gaban ɗan ɗanɗana. Wani ya ne 5,000 a gaban ɗan ɗanɗana. Ɗan ɗanɗana 5,000 a gaban ɗan ɗanɗana. Eh? To ba wani yaƙi. Babu.
Je ka gasa dama a cikin talauci ne ke damu uwa. Ta wannan dabban yanzu za mu ce tsakanin dabba jama'a dabban Ramadan turmi ya yi.
Ya sumar da shi, ya rama kisan da ya mai jiya.
Turmi ya yi.
La ya sumar da shi.
Biyu ko uku. Eh, masu kuma sun fi yawa. Na.
Ga dan bana an riga Musa tsakanin Ramadan Garba da shi da Fatalwan Shagon Alabo. Ya je masa, ya je masa. Ramadan Garba, Ramadan Fatalwan Shagon Alabo. Shi ma na ba sibi dodon wasa. Yau 9 ga watan 8 2026. Ni ma na ba sibi dodon wasa ke kawo muku wannan dambe. La ilaha illallah. Ramadan ya fara fahimta, hannunsa ya dawo, ya fara dawowa fa.
Za ku ga capacity yau, la ilaha illallah. In ba ta gyaru yayan TikTok za su zama da yawa. La ilaha illallah. Wa Allah. Subhanallah. Allah subhanallah. Wa Allah.
Wato hannun nan fa da alamun
Ramadan Mota, kun yi mutiya, wala hawla wala quwwata illa billah. Wa Allah, ma ya taka. Wa Allah. Subhanallah.
Yau 9 ga watan 8 2026, ni ma Labas TV da wasu ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano tsakanin Ramadan Garba, Ramadan Garba da Jida. A ta motsa, ta motsa, ta motsa, ta motsa, wallahi ta motsa, ta motsa, ta motsa, ta motsa, akwai shauran ta ba.
To dama hannu ya tashi. To kai, wannan hannun yana so ya yaƙi, amma hannun nan da Allah ku kewaya ya fi daga cikin kofin nan. Da Allah Musa, je ka kewaya da shi, kewaya da shi.
To Allah sarki.
Shagon mana ba shi. Eh, ya
Allah sarki, ya ce a koma wallahi. Gaskiya Ramadan na son dambe. Fatalwa fa ya buga. Ramadan na son dambe. Masoyansa ku taya shi da addu'a hannun ne ya gyaru.
Muhammad Rasulullah. Ba kuma ba shi da hannunka. Da hannunsa, da hannunsa. Da hannunka, da hannunka, da hannunka. Ta. Subhanallah. Wa Allah. Kafa. Kafa. Kafa.
Fatalwan Alabo.
Kafa.
Allah sarki, ke rayuwa. Yana inda
Fiye. Ina fiye yake?
Gaskiya to. Eh, sha maganin wancan. Allah zargi, an raba wallahi. To ga final nan za a buga tsakanin
Allah bai gyara.
Sai an yi nan yamma, sai wani ya gudu, sai wani ya gabas. To kun bai da ka ga ka musu surutu ne da aikin ka mana. Ka zo ka juya baya kana mun magana, an aka buge ka baka ce ka ce baka san komai ba ko yaya. Ai wannan in ka auri tsohuwa mai jini ka shiga uku. Allah da za ka yi aure ka tuna ka duba gani wannan matar ka ta zungure tana da jini ne. To kana da jini ka rabu da ita don wahala za ta ba kanka. Na rantse da Allah. Yanzu sani ka gidan aure, in ka gidan aure za ka yi aure ka tafi ka ce a ta gaji babanta, in ta gaji babanta to kuma ba shi hankali
Ga na Balan Bakoshi da shi da Dogon Shamsu. Ɗazu mai tafiya ya buge na Balan Bakoshi, yanzu ya ƙara ɗauko Dogon Shamsu a arewa. Shi ma na ba su bido don wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Laila ya suma da kowa, ya sumar da kowa ba. Kai jama'a. Dogon Shamsu na Balan Bakoshi. Autan Balan Bakoshi. Ya faki faɗuwa ba.
Dogon Shamsu. Na rantse da Allah.
Dogon Shamsu yau 8, yau 9 ga watan 8 2026.
Babu sangon dambe.
Dimala Abbas TV da wasa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano.
Rasulillahi.
Muna da maganin wasa a Lagos.
Ana da shi ba rabi.
Da na sanyi da na asuma muna da shi a A daidai gidan damban.
Ruwan wannan kai. Yaro ya girma. Yaro ɗan shekara 18.
Muna da shi a gidan damban Sokoto.
Kiba rabi.
Muna da shi a gidan damban Maraba.
Allah. Wai ni kaina.
10,000.
Wai Allah. Rabo ta ci. Rabo ya ci.
15,000.
Hankalin direba ta su tiyari alaji. La ilaha illallah. Wai Allah.
Hai. Ya ƙara lankwashe shi wallahi. To yau fa ga yanan ta haɗa shagon auren tunga da autan mama a damban fashion final. Duk wanda ya buge a nan yana da naira 300,000, wanda aka buge 200,000. Yau 9 ga watan 8 2026 Augusta, ni Malam Abbas TV da don wasa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Muna da maganin ƙasa a gidan damban Lagos wajen Saifun Layi da na sanyi da na asma. Muna da shi a gidan damban Maraban Nyanya wajen Arama. Muna da shi a gidan damban Daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da shi a gidan damban Sokoto wajen Hajiya Aisha. Wato wannan dambe final ne.
Yin gwamna na dambe, wallahi ni na san ka akwai rabo. Autan mamma wallahi yana nema, bai taɓa cin kofin fashion ba. La ilaha illallah. Eh, musamman da musamman damban nan wannan an koma. La ilaha illallah. Wai ni kaina tsakanin autan mamma da shi da shagon auren tunga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Magana damban sarauta ina ta yi? Subhanallahi. Wai ni kaina na ga dan jarida ya daga kai sama, ya sake sai ta kai sama. Subhanallahi. Kake yi bice ƙarya kake bice bice. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Autan Mamman shagon auren tunga.
Wai ni kaina ana da kibarari sadaka ta yana dariya kamar ta samu mota. La ilaha illallah. Wai Allah, ba san yana ji. Wai mun zo awon mizani, Malam Ibrahim.
Autan Mamman turmi na farko, shagon auren tunga.
Ni ban gane ba.
Autan Mamman shine mai koriyar ɗamara, bulin ɗamara. Shagon auren tunga shine mai farar ɗamara daga ɓangaren Gurmada.
Kai kuma na kai.
Autan Mamman daga ɓangaren arewa, Jamus.
Haka Malam Ibrahim.
Ni Malam Abbas TV don wasa dan mutanen Karaye Local Government, jihar Kano.
Muhammadu Rasulullahi.
Gaban nan tsakanin Autan Mamman da shi da wallahi Shagon Aurin Tunga. Na da Allah na Aurin Tunga.
To jama'a, an dai buɗe sabuwar ƙungiya ta sauka daidai, sabon gidan dambe, sabuwar ƙungiya. Gidan damben da ka sani shine a daidai din, amma sabuwar ƙungiya ce daban, inda shi Ali Zuma ya tafi Birnin Kebbi.
Da mu yan arewa sun ce na yi gudun hijira a nan masarauta. La ilaha La Allah, la ilaha illallah.
Aminu, Aminu. Kaka.
Mai bari ya faɗi ba shi ganinta wai ni kaina.
Kai na Auren Tunga.
Wai ni kaina da Allah ma duka kana Hausa da Allah ku bari mu ba da kyauta. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da Allah inda ya buge duk da da magani a sama, wallahi ba za mu ba shi kuɗa abinci ba. Wallahi tallahi ba za mu ba shi kuɗa abinci ba. Duk da magani a sama ya hana mu ba da kofi mu samu wannan hoton da tarihi. To na da girman Allah ba shi ba kuɗa abinci.
Musa.
Ya Allah, Musa, ana da shi rabi. Musa, Autan Mamman da shi da sauran Tunga, ana da shi rabi. Musa, da mun ta hana a semi final wani ya gudu hijira, za mu gane da mu da kabewa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ana da shi rabi. Ya Allah, Autan Mamman.
Turmi na farko fa ya kare fa.
Gaishe ka sharu. Ya Allah, ba ku a shigar da mai kuka. La ilaha illallah. Ya ce ya mana. Ya Allah, ya mai gida. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha.
Eh, Aminu, Aminu ya sallame shi wallahi, ya sallame shi wallahi. Ya sallame shi wallahi. Ku zo ku sha maganin ulsa. Muna da shi a Lagos wajen Sai Layi, gidan nan ban Alaba. Muna da shi a gidan nan ban Sokoto wajen Hajiya Aisha. Muna da shi a gidan nan ban Daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da shi a gidan nan ban Maraba wajen Arama. Na ulsa 10,000, na sanyi 10,000, na asma, sikila, hawan jini ₦15,000.
In dai ba kuɗi za ka ba shi ba, ka sama. Yawa za mu ba da
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka saya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne, garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan Abbas. Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka.
Shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa ina fitowa gurin gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku a ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asibti.
Ku ga mun kawo wannan littaf ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum, yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa a gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan littaf yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka, yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif Nice One General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea.
Ga kuma 3 in 1 asibiti Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.